Lahi al'amarin Allah ya zama kadaran, kaddara ce, makaduran, abin kaddarawa.
الذين يبلغون رسالة الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
La allazina yuballiguna, sune masu isar da risalatullahi, aiken Allah, wala ka shauna adam, ba sa jin tsoron ɗaya, illallah, sai Allah.
وكفى بالله حسيبا.
Wa kafa billahi, Allah ya sa hasiban, mai lissafi.
ما كان محمد من رجالكم.
Sallallahu To, ma kana Muhammadun, annabi bai zamo a ba ahadin, baban ɗaya ba, min rijalikum, ma'ana wato daga mazajenku, walakin rasulullahi, face shi manzo Allah ne, wa kataman nabi'ina, kuma cika magon manzanni.
وكان الله بكل شيء عليما.
Wa kana Allah, Allah ya zamo aliman, masani ne, bi kulli shay'in, da dukkan komai, li'an la nabiyya ba'dahu, babu annabi bayansa. Wa iz nazala wa iza nazala Isa, in annabi Isa ma ya zo, ya hukumu bi shari'ati, ba da wani annabta zai zo ba, zai yi aiki ne shari'a annabi Muhammadu.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا
Kasira. Ya yi wallazina amanu, ya su ku masu imani, uzkurullah, ku ambaci Allah, zikiran, wato zikiri, kasiran, da yawa.
وسبحوه بكرة.
Wasabihu, ku tasbihi gare shi, bukuratan, safe, wa asilan, da yamma, awwalin nahari wa akirihi, da ƙarshen sa.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Huwa allazi, shine wanda yusalli alaikum, yake salati, yarhamukum, yake jin kanku, wa mala'ikatahu, kuma da mala'ikunsa, yastaghfiruna lakum, suna nema muku gabara, wato liyukhrijakum, dan su fidda ku, liyudima ikrajikum, dan su dawamar da fitar da ku, iyakum min zulmati, daga duhun kafirci, ila nuril imani, zuwa hasken imani.
وكان بالمؤمنين
Rahima. Wa kana rahiman, shi mai jin kai ne ga muminai.
تحيتهم يوم يلقونه.
Salam. Tahiyyatuhum, gaisuwarsa a gidan aljanna da za a gamu da shi, salamun bilisan mala'ikati, salamun salamun.
وأعد لهم أجرا كريما.
Ma wa adda lahum, kuma an tanada musu adaran lada, kariman, mai girma, shine aljanna.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا
Wa nazira. Ya ayyuhan nabiyu, mu wato ya kai wannan manzo, inna arsalnaka, mun aiko ka dai, shahidan, mai shaida, alaman arsalta ilayhim, bisa wannan aka turo gare su, mubashiran, mai bishara, man sadaqaka, ga wanda ya gaskata ka, bil da aljanna, wa naziran, mai gargaɗi, munziran min man kazabaka, mai tsoratar da, mai gargadar da wanda ya kareta ka, bin nari, da wuta.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Wada'iyan, annabi mai kira ne, ilallahi, zuwa ga Allah, ila da'ati, bisa binsa, bi iznihi, bi amrihi, da horansa, wasirajan, annabi fitila ne, muniran, mai haske.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا
Kabira. Wa bashirul mu'mini, albishara ga mu'minai, bi anna lahum, cewa suna da fadalan, fadala, kabiran, mai girma, min Allah, daga Allah, shine aljanna.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم.
Wa wala tudil kafirina, kaka bi kafiran nan, wal munafiqina, da munafiqai, fi ma yukalifu shari'a ta cikin abin da saba shari'a ka, wada azahum, rabu da cutar su, la tujazihim, kaka saka musu, ala wa alaihi, gare shi, ila an tumar fihim, sai an maka horo cewa ka yaƙe su.
وتوكل على الله.
Dogara da Allah.
وكفى بالله وكيلا.
Wakafa billahi, Allah ya sa wakilan, ma'ana mijibinci.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة.
Ta'taduna. Ya ayyuhan lazina amanu, ya ku masu imani, ma'ana iza nakatumul mu'minati, in kun auri mace mumina, sun madalakatumuna, sun kuka sake ta, min qabli an tamassuna, kan ku taba ta, ma'ana famalakum alaihinna min iddatin, to babu wata idda tsakanin ta ta'taduna da za ta yi. Mace ko aura, an ɗaura aure, kafin ta tare sai wani abu ya taso ya kace ka saki, shikenan rana ita sai wani ya zo ya aura. E, famalakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha, ba wata idda. E, kamar wacce matsala da muka ce mutum sai ya aiko da takarda, ina nesa wata uwa duniya, kar ta ji da wai na sake ta.
Takarda ba ta zo ba sai yau an duba date, sai aka ga idda ta ƙare tun lokacin da yi. To shikenan, ta gama mai idda, takarda ta yi mata iddata a can. Haka kuma sai mutum miji ya mutu, shi ma ina can tafiye-tafiyensa, takardar mutuwar ba ta zo ba sai yau an duba an ga ta ƙare ta kaba idda, shi ma ta ƙare masa idda. Haka kuma mutum ya saki matarsa yau da daddare, gobe da safe ta haihu, shi ma ta ƙare masa ta kabarsa, shi ma ta ƙare masa, ba wani abu da za ta, kawai ita ce daman iddarta, ta haife masa abin da ke cikinta, magana ta ƙare.
ومتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
To shikenan, waccan yarinya da ka aura, wato ba a tare ba, baka taɓa ta ba, shikenan sai aure ilalace. To shikenan, wa mati'uhunna, idan ka yanka sadaki kaza zan bayar, kuma haka ta faru, to ba ta rabi a cikin wannan abu. In ta yafe ko waliya sun ce sun yafe, tun da baya so na da shi da kuɗin nasa ba na so, to shi kenan ya halatta. Eh, to ya halatta. To amma kuma auren da ake yanzu, wai sai a ce wai na ita ce mai cewa na sake ka bayan sadaki na. Wanne kuma na sake ka ba ni sadaki na, sai kuma ya kawo da yake so ɓarodo ne Alaji, sai ya kawo ya bata wanda sadaki zan baki, ai ba zai yiwu ba. Eh, ba abin da zai kuma baki, ke ma ba za ki karɓa. An cinye sadaki, an riga an kwanta, an cinye sadaki. Abin da dai suke gwamawa cikin ba a fahimci abin ba, wannan wa matti'u tamti'in nan da aka ce, to tunda kayanki zaki kwashe, wane ne wane ne, na tabbata ba kuɗin da ke ba, ga wannan ki kwashe kayanki. Wannan ɗan ihsanin da walatan saul fabala bainakum, kar ku manta fifiko tsakaninku da ita, sai ka bata wani abu ta kwashe, ta kwashe kayanta. Kuma har ilau fa in ka saki mace fa har ta ƙara idda fa taka ce. Dan in ba ta ƙara idda ba ka ga wani a wajenta, to sai da kokararka. Ato kawai tana gida wata ɗaya wata biyu ba ta ƙara idda ba, sai ka zo ka tarar suna zance, to ba za ka yadda ba. To a nan ne masu ma matan nan masu maza masu ‘ya'ya masu zawarawa, matan nan suna ganin mutum ce sun ƙara idda, sai su ce sun ƙare, sai a zo a ɗaura. In an ɗaura, mijin baya ashe tuni ya rubuta takarda ya ba ta tayaga, shi ko tana wajensa takardar. Sai ya ji an ɗaura mata aure, ya iya zuwa da limamin da waliyin, an je wajen alkali sai sun ɗanɗana kuɗarsu. Liman mai cin gora shi ma ba zai fita ba. Me yasa baka tambaya ba? Me yasa ba tantance ba? Kai uba, me yasa baka tsaya ba? Shi yasa ake rubuta takarda, in baka iya ba nemi a rubuta maka, ka ai aure akan aure.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي أتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله
Alai. Ya yi wa nabi, ya wannan annabi, inna ahlalna, mun halatta maka, azwajaka allati atata ujurahunna, wacce ka ba da sadaki, wa ma malaka da yamin, da abin da damacin ka ya mallaka, mimma afa Allahu alaik, daga abin da Allah ya baka, minal kufari bi sabai da riba cewa kamar Safiya a wajen yaƙi ya kamo ta, kamar Juwaira ita ma a wajen yaƙi ya kamo ta, yan ta ta yi aure ta. Wa banati ammika.
وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Wa banati ammika, da 'ya'yan amminka, ammi ɗan uwan babanka, wansa ko ƙaninsa ka aura. Wa banati ammatika, ko 'ya'yan ammakka, ma'ana Yabba dan yabba baka ko kanwar babaka zaka aura. Wa banati kalatika, wato yar uwar babu wannan, amma ammika, dan uwan uba. Wa banat ammatika, yar uwar uba. Wa banati khalika, yar uwar uwa, ya ko kanwa, duk zaka aura. Wa banati khalatika, yar uwar uwarka, wato zaka aura, allati ya darna ma'aka, wanda suka yi hijira tare da kai, biki lafi mallam yuhajir, wato sabanin wanda ba su yi hijira ba. Wa mar'atan mu'minatan, da mata mumina, in wa ban nafsa halin nabi, in ta ba da ranta ga annabi, sun sha zuwa ce, ya Rasulullahi, ni dai na baka kaina, in kana buƙata, ma'ana na baka kaina. Shi ko annabi daman ba zancen kuɗin gaisuwa uwa, gaisuwa uba, wani dungura kyaure, wani menene, duk wannan annabi babu shi, Allah ya ɗauke masa. Sai mu kawai in ya ga ya kawai in ya ce ina so ko tawaye, shi ke na magana ta ƙare. Eh, ya yi aure da yawa manzo, kuma ana cikan aure, ya cika da yawa. E, ya cika da yawa, ya a galabu matan ma zawarawa ya aura. Aisha ce kawai ya Aisha ce kai budurwa. Shi yana zaune Aisha, sai ga hoto Jibril ya zo da shi daga Allah, cewa wannan yarinyar Allah ya baka ita, an ɗaura maka aure ma da ita. Kaji ɗaurin auren ma daga Allah. Ababakar shikenan, sai manzo Allah ya ce, Ababakar, ka ga yarinyar nan Allah ya bani. Mai yiwuwa ma manzo Allah shi ba kalle kalle, bai san ma yan wace ce ba, sai ya ga yarsa ce. Sai isa a jikin yadi na alari ne hoto, ashe kaji ainihin hoto. Sai isa hoton aljihu. Ina zuwa gida Ababakar sai ya ce, ina matan gidan nan? Yarinyar gidan nan an baiwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ya za a yi? A'a, a zuba mata dabino a fefe a ce ta kai masa. Shekara 9 nan da aka kawo, da ta zo ta kawo, ta gaishe shi, ta kawo, da ya hada da fefan da dabinan da hannun da ya riƙe ta bakin mutan arewa, aure ya ɗarmu. Yake na aure ya ɗarmu, ba magana, ba zancen gaisuwa uwa, gaisuwa uba, ba zancen wali ba. Shi ta idan cinye duke nan, shi ne waliyin, shi ne limamin, shi ne angon, shi ne waliyin uwar da waliyin uban, kuma babu sadaki, kuma ba shaidu. In banda manzo Allah, aure ba shaidu bai yadda ba. Wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidaini adalaini. Amma shi ba wali, ba shaidu, ba, kawai shiga gida. Ɗan gatan Allah. Kuma ila a matan nasa, turji man tasha'u, ke wannan kwanan ki ne, waccan ta zo izaɓa kawai, kowace yi gata ma yi kira, ba zancen sai ɗakin wance, ɗakin wance. Sallallahu alaihi wasallama.
قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج.
Wato qad alimna, mun san ma faralna alaihim, abinda muka farlanta musu su muminai kenan. To walisatan laka min mu'minin ya zuwa jari.